To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Kowa Ya Ƙara Gwaninsa. A wannan makon mun karɓa bakuncin Alhaji Jamilu Haruna Roja, elder ne mai zaman kansa kuma babban ɗan siyasa a nan jihar Kaduna. Alhaji Jamilu, muna maka barka da shigowa wannan shirin.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala, Aliyu.
To Alhaji Jamilu, abinda wani batu da ake gani yana ƙara ɗaukar sabon salo a siyasar Najeriya shine batun jam'iyyar SDP, wanda su Malam Nasir Ahmad El Rufa'i suka ɗauko, kuma a daidai wannan gaba ana ganin yadda al'umma suke canza sheƙa zuwa wannan jam'iyya. Ya kake kallon tasirinta?
Duk abin da dama ya yi farko zai yi ƙarshe. Abubuwa ne mabambanta akan su nasarorin doki da kake gani yana da tasiri, yana da nasarori, yana kuma da asarori. Duk lokacin da al'umma suka yunkura a filin yaƙi, za ka ga an yaƙi mabambanta, duk kuma akan doki aka yi, amma kwamandojin da suke kan dokin su ne nasarar, ba dokin ba. Saboda akwai lokacin ma da shi dokin ma an yi rantsuwa da shi da kofatansa, aka ce masu fitar da wuta ko na tada ƙura a filin yaƙi, amma manzon Allah ya hau doki ya je yaƙi ya yi nasara, sannan Fir'auna ya hau doki ya hallaka. To wannan abubuwan duk abin aunawa ne. Na sha gaya maka akwai wani ɗan sarki, na yi ma wannan kwatancen wajen shekara 3 ko 4 da ya wuce, wani ɗan sarki ana gobe sallah, wanda ya ana gobe sallah ya sha ƙwaya, ya ba dokin shi ƙwaya. Da aka fito wannan ranar sallar ya taho, sai ake ce mai, "Sauka lafiya ɗan sarki." Yake cewa, "Sauka lafiya zai yi wuya, ni ƙwaya, doki ƙwaya." To wannan doki shine na SDP. Idan ka kalla kwamandojin da suka ɗauko wannan tafiya, kai ka san babu yanda za a gama lafiya, saboda ƙudiri ya kawo su, ba ƙudiri da ra'ayi shi ya kawo su, ba al'umma ba kuma ba mutanen ba.
Ba ka ganin suna ganin cewa sun ɗauko wannan tafiya ne saboda halin kuncin rayuwa da al'umma ke ciki?
To suwa suka saka su cikin kuncin rayuwa? Kamar dai shi Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, kwamandan jam'iyyar SDP sabuwa, saboda SDP biyu ce, akwai tsohuwa akwai sabuwa. Duk duniya babu wani ɗan adam da Allah ya taɓa ba dama ya kuntata ma mutane, ya matsa musu ta kowane ɓangare kamar Malam Nasiru, dan bai taɓa tunanin akwai ranar da zai zo neman al'umma ba. Ina so in gaya maka gaskiya, Aliyu, a wannan iskan mai bugawa, a wannan halin da ake ciki, ai kifi na ganin ka mai jakkoma. Su Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, duk inda ka gansu mafitar su suke nema, ba mafitar al'umma ba. Dan idan Malam Nasir mafitar al'umma yake nema, duk abin da ya samu wanda ya kasance ya riƙe, ina ne ya taba zuwa ya yi ma mutane dan su, ba wai dan kansa ba? Ko titi kaga Malam Nasiru zai, sai dai in za a yanka fulotai ta wajen, ko kuma za a yi filazoji, ko za a yi hotel hotel wanda shi zai amfana. Balle ka ce wai yau Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ya ɗauko wannan jam'iyyar ne dan talakawa. A'a, gudun hijira ne. Kwanaki da na gaya maka na ce malam ya tafi gidan gyaran hali irin na siyasa, ai halin bai gyaru ba. Idan da halin malam ya gyaru, shi yanzu banda istingifari da neman yafiya a siyasance ba abin da zai riƙa yi, ba rungumo wata jam'iyya ba.
Ko da kun tsorata ne, Alhaji Jamilu?
To idan ma akwai abin tsoro a siyasa, ai ka san ba malam bane, saboda ita siyasa ai menene, jarin ta al'umma ne, jarin ta mutane ne. To wa Malam Nasiru gare shi balle a ji tsoron shi a siyasance? Ina so in gaya maka gaskiya, Aliyu, wallahi iskan nan dai mai bugawa, cikin yadda Allah, da malam da tawagarsu da duk wanda ya hau doki sai sun tozarta, saboda Allah ba zai bari ba. Ga abubuwa guda uku wanda Allah ya ce shi bai goyon bayan azzalumi, don goyon bayan azzalumi zalunci ne. Malam Nasiru nan da bai taɓa yi ba ne an gani, da bai taɓa riƙewa ba ne an gani. Ita wannan APC da ya fita, ya fita ne saboda bai samu ba ko dan al'umma ba su samu ba? Shi ya fita ya bar APC ne saboda buƙatar shi ba ta biya ba. To komun lalacewar mutum, ba za ka ce ba ya da kowa ba, ba za ka ce bai da mabiya ba. Har Fir'auna ya hau ya kai ƙarshe a duniya, ai akwai wa'anda suke bin shi. Ina so in gaya maka, Aliyu, wannan dokin da kake gani, ai a auna shi zuwa 2027, da yadda Allah ba lokacin da doki zai tozarta a filin yaƙi.
Kamar yadda Allah ya dirmiyar da dokin da ya faɗa ruwa da Fir'auna ya nutse, in Allah ya so ya yadda, ana buga 2027 sai ka nemi SDP ka rasa ita da muta ba fa SDP ta ainihin mutanen kirki ba, SDP ta 'yan gudun hijira nake nufi, wa'anda ba su samu ba suka ce dole sai an yi da su, kuma suka duniya sai Allah. Duk wani wanda zai zo yana baka labari wai shi wane ne, shi wane ne, a'a, Allah barin ka yake. Yau Malam Nasiru, hisabi ne Allah ya so ya maka irin na siyasa ya sa ka rungumo wannan jam'iyyar. Ita kuma wannan jam'iyyar da Allah ita ce madakatarka a siyasa, saboda bayan Allah sun maka addu'ar rashin nasara, na san rashin nasara sai ya same ka. Talakawa sun maka, malamai sun maka, shehunnai sun maka, kowane ɓangare kowa baya roƙon ka samu sa'a. Da yadda Allah, duk wanda ya bi ka tare za ku yi rashin nasara.